Wannan haɗin, dukkan tsananin da sanyin mara ya yi a jikinka ko a jikinki, insha Allahu idan aka yi wannan aka sha, za a fitsarar da shi kuma a rabu da shi cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da shan wahala ba. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'ida, kamar yadda muka yi bayani, magani ne wanda yake magance matsala ta sanyin mara komai tsananinsa. Duk yadda ka jima da sanyin mara, ka sha magani, ka sha magani, wani akan samu sauƙi, wasu alamominsa a daina gani, wasu kuma ba za a daina gani ba, wasu kuma a yanayin da ake shan magani za a daina ganin alamomin, amma da zarar an daina amfani da maganin sai kuma abin ya sake dawowa. To insha Allahu, in dai kana fama da matsaloli na sanyin mara, ka matso ka saurara ka ji yadda za ka haɗa maganin da za ka rabu da shi cikin ƙanƙanin lokaci bi'iznillahi ta'ala. Kuma wannan fa'ida tana da sauƙi wajen haɗawa da kuma wajen amfani. Abubuwa biyu kacal kake buƙata. Abu na farko shine za a samo kimba, sannan abu na biyu kanumfari. Kowanne ana samu a wajen masu koli, masu kayan koli. Da farko za a samo kimba waɗanda suke manya, za a samo dogwayensu guda uku kacal. Sannan za a samo kanumfari ɗai-ɗai-ɗai-ɗai-ɗai guda 10. Za a haɗe su a cikin ruwa ƙaramin kofi guda biyu, za a tafasa sosai. Bayan an tafasa za a sauke, sai a tace. Za a iya zuba a flask ko a wani roba sai a ajiye. Za a tsiyayi kofi ɗaya, a sa zuma ƙaramin cokali a ciki, a juya a sha da safe bayan an karya. Sannan a tsiyayi kofi ɗayan da daddare, a sa ƙaramin cokali na zuma a kaɗa, shi ma a shanye sau biyu a rana. Amma wannan kimba da kanumfarin da ka tafasa ba zubar da su za ka yi ba, za ka ajiye washe gari za ka sake tafasa su. Amma idan ka tafasa a washe gari za ka zubar ka ƙara haɗa wasu. Haka za a riƙa yi har sati 2 insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wannan hanya ce da aka jarraba kuma aka dace. In dai akan sanyin mara ne, kar ka ji wani abu, ka yi amfani da wannan fa'ida, za ka rabu da wannan matsala da kake fama da ita. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan insha Allahu a bayaninmu da za mu yi na gaba za mu kawo maganin da za a amfani da shi ɓangaren basir wanda yake da tsiro ko wanda yake fitan baya ko wanda yake karta ko jini ko kumbura dubura ko tsaga dubura ko ƙuraje a dubura. Saboda haka ku kasance tare da wannan tasha mai albarka ta hanyar yin subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.